Tafiya irin wannan, kamar yadda mu matasa a Najeriya muka sha wahala hannun tsofaffi na banza, domin shi sa muka ce tsofaffi, domin ba dattijawa ba, ku gane, mun sha wahala hannun tsofaffin banza a wannan ƙasar, waɗanda suka mulke mu a baya. Wataƙila a cikinsu akwai nagari, to dattijawan kenan, amma tsofaffin banzan su suka fi yawa, da kuma wasu daga cikin 'yan siyasar mu a yau tsofaffi ne amma na banza na kawai. A cikinsu su ma akwai masu ƙoƙarin ganin an gyara waɗansu abubuwa, amma abin ba za su iya bayan ƙarfinsu. To shi yasa inda gaske ne wannan tafiya ta matasa ta yi daidai, mu ta mana kyau, shi yasa ba za a bar mu a baya ba. Abu na gaba da nake so ne muku ƙarin haske a kai, ku masu wannan jam'iyya ɗin, akwai waɗanda suke ganin cewa wai wannan tafiyar ta matasa ba za ta tsinana wa Najeriya ko wato ko shakka babu ƙarya ne. Addinin Musulunci ma ya ɗaukaka ne da matasa, na farko kenan.